Masoya, magoya bayanmu a koyaushe masu son sheƙe kwarkwatan idanunsu tare da sanya baƙin cikinsu fecewa, ku shirya, ku kwamutso, ku sankamo, sinkin nishaɗi tare da dariya.
Annishuwa da sassanyen murmushi akan fuskar ku, ku an wa ruhin ku salama, ku sambara wa zuciyar ku yalwa.
Masu sa ku farin ciki wajen sauraron littafin Hausa.
To, nesa ta zo kusa, ga shahararren haziki, fasihi, makaranci, mai son kasancewar ku cikin annuri.
Wanda ya saba kawo muku nagartattun littattafan Hausa masu daɗi.
Wanda ya ƙware wajen karanta muku daɗaɗɗen labarai.
Wanda ya ƙunshi nadama, tausayi, soyayya, cin amana tare da love mai yalwa. Mai sanya tsoho da tsohuwa su tuna baya.
To, yau ma ya kawo muku sabbin labarai.
Kai, masu daɗi da ababen mamaki, kamar su al'ajabi da wa'azantarwa, kana kuma da sanya zuciya tsinkewa, wanda ke ɗebe muku kewa da sanya masu hawan jini sauka, kana sanya masu ciwon zuciya darawa.
Tare da gabatar muku da sabon shago a cikin garin mutum biyu. Wannan shine
wanda yake cikin kasuwar Jan Kwano, shago mai lamba 1.
Mai suna Mata Zalla.
Don neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓan ɗana ta wa'innan lambobi kamar haka.
0903 wayo.
Ka faɗa mana a nitse.
To amma kwata zan iya faɗa, amma me fa'idan marin?
Me ka ce?
090 31 96 68 30 ko kuma 080 38 30 87 36, ko ka tuntuɓi wannan 090 664 99376. Mun gode Allah.